Duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Rabin raina. Magana nake ta yi kana tafiya, ya haka ne? Ya naga kana saurin fita ne.
Me ya faru?
Ko abinci fa baka ci ba.
To yanzu banda abinki Amina, ina maganan cin abinci kuma. Yau kusan kwana 3 'yar mutane amana da aka bani, mun neme ta sama da ƙasa mun rasa. Ina maganan nutsuwar cin abinci ko rashin sa? Ai kin san yanzu ban da nutsuwar cin abinci.
Wai kana nufin har yanzu dai ba a same ta ba?
Ina aka in an same ta zan fita ne da sassafe haka? Eh, jiya babu inda bamu je ba. Mun je, na je police headquarters na kai report. Na je SSS na kai report. Yanzu ma wani abokina ne SSS ya ce in koma. Kin san jiya da na kira wayarta ina wannan, sai kawai wani ɗan iskan yaro ya ɗaga. Wai yake ce mun wai idan na ƙara kiran wayan zai ci mutunci na.
Haba rabin raina. Ko dai ba nan ban wannan Farida ka kira ba.
To banda abin, to nan ban Farida ni yanzu sai an koya min an nuna min.
Ka dai duba ka gani. To abin dai da ban mamaki.
To kuma menene dai yau zan je in ji. Shine 'yan sandan suka ce in koma za a yi tracking number sa a ga a wani location jiya ya kirawo ni. Sai kuma a ga yadda za a yi, in ma kidnapping ne, in ma wani case ɗin ne dai, sannan a hankali za mu gane me ya faru da ita bayan ta fita.
Shi ɗin ne ma nake cewa ko dai kidnapping ɗinta aka yi ne. Eh? In ba haka ba ya wayanta zai je hannun wani saurayi ko wani namiji kuma.
Yanzu Allahu a'lam. Yanzu dai halin da muke ciki kenan.
Oh, Allah ya kiyaye, ba za a ma yi kidnapping ɗinta ba, haba.
To Allah ya sa.
Amarya, amarya sukutum daga fita zan je unguwa shikenan?
Ai shi isa kullum ake nuna mu yara.
Kai,
Amma ina ma me ma amfanin fita yanzu? Garin nan is not secured. In kaka fita baka san hali ba. Shi yasa nace ta bari na dawo. I will take her myself na kai ta wajen wannan abun. Yanzu ga ta sani a cikin wannan masifan. Haka kurum ta hana ni zaune tsaye. Saboda Allah me ya adalcin haka?
kai haƙuri, insha Allahu za a same ta in Allah ya yarda, kai haƙuri. Da dai ka ɗan zauna ka sha shayi kan ka fita, kaga tun jiya fa kake wannan zirga-zirga.
Dan Allah bari, wallahi ni wallahi babu abin da yake min daɗi a bakina sai na ga na samo yarinyar nan. Babu abin da yake min daɗi.
To ko ɗauko mayafi ni ma zan je in ɗan je maƙwabta da inda dai na sani in tambaya.
Me amfani? Me amfani? Kawai ki zaman ki. Tunda wayar ta baya hannunta to wala Allah wani abu ko abducting ɗinta akai ko wani abu haka, amma ba haka ba ya wani zai ɗaga wayar ta kuma ya riga kira na yana mun wannan. Za mu dai je mu ga abin da Allah zai yi, za mu yi tracking mu ga me wani hali ake ciki. Dan abu sai a san halin da ake ciki ko?
To shikenan, to sai ka dawo.
Zan je kawai in Allah ya yarda.
To Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye hanya, sai an dawo. Oh, amarya, eh? Shikenan daga fita zan je gidan antina shikenan? Kai wannan duniya da abin ban mamaki. To.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da Mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Su Hajiya Farida an sha wanka.
Anti na kai ki wanka? Ai wanka sai kun manya.
A za ki fara tsiyan nan naki ko? Farida, kin san me yasa na kira ki? Akan abin da na miki. Nike so dan Allah kuma in ƙara baki haƙuri. Na san abubuwan da na miki ban kyauta ba. Dan Allah ki yi haƙuri. Sannan shi mijin namu shi ma dai na kira shi na bashi haƙuri, na ce kuma dan Allah ya kira ki ya baki haƙuri. Komai ya wuce, dan Allah ki yi haƙuri. Insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Ai ba komai anti, an zama ɗaya. Tunda kin ga da abin da ya faru tsakanin mu can baya, mai gidanki ya mun bayani kuma bai ɓoye mun komai ba. Kuma ya zama dole in dai ni ma ina so in zauna gidan nan, to ya zama dole in miki biyayya. Domin bai nuna min hanyar da zan rena ki ba, ko ɗaya daga ciki. Ya nuna min yana son ki, yana ƙaunar ki. Shi yasa bai aure ni don in cutar da ke ba ko wani abu. So in ma ba don ƙaddarar Allah ba, shi kuma Ubangiji ya tsara, babu wanda ya isa ya canja abin da Allah ya tsara. Ai ban isa in zo ma gidan nan ba har mu zauna ni da ke. Amma to yanzu lamari na Ubangiji, sai gashi yau ni ce ni da ke ga mu a guri ɗaya, kuma sai Allah ya haɗa mu a matsayin ƴan uwan juna ne da ke. Kin ga ko ba abin da zan ce sai da in ce to alhamdulillah.
Allah sarki Farida. To na gode sosai. Kin san kuma me nike so da ke? Ina so duk abin da zai faru tsakanina da ke a cikin gidan nan ko tsakaninmu da mijinmu, don Allah don Annabi, kamar yadda dai za mu ɗan kunna wuta mu tayar da hankali, mu kashe shi da kanmu. Kada wani maƙwabci ya shigo cikin gidan nan ya nuna mana ga yanda za mu zauna tsakaninmu ko kuma ga yanda za mu rinƙa yi wa junanmu biyayya. Kin gane abin da nake so ki fahimta kenan, duk abin da zai faru a tsakaninmu ne, don Allah don Annabi kada wani maƙwabci ya ji labari.
To anti, ai ba maganan kishi a tsakaninmu, sannan kuma ba na tunanin wani ko maganan da muka yi ni da ke ko abu ya faru a cikin gidan nan, ko mai daɗi ma ko marar daɗi ko akasinsa, har in ɗau zancen nan in je in samu wani a waje in gaya mishi, domin bai dace a ce sirrinmu ni da ke, sirrin mijinmu ko ƴan uwana ko maƙwabta ya zamto na zauna da su ina gaya musu abin da bai dace ba. Bayan shi aure ana yin sa ne domin a rufa wa kai asiri. Kamata ya a ce ni da ke mun haɗa kanmu mun zauna, duk abin da za mu yi ba sai wani ya ji ba, duk abin da ya faru mu ɗauka ya faru. Amma yanzu mu yi haƙuri mu zauna lafiya ni da ke, domin dole ni dai na san cewa ba zan miki abin da zai ɓata miki rai ba, tunda mai gidanki bai nuna min hanyar da zan ɓata miki ba, kuma na miki alƙawarin insha Allahu za ki same ni mai biyayya ga dukkan abin da kika ce min gashi, dan ba za ki ce min yi min wani abu da kike so in dai ina da halin yin shi an ci in ƙi miki shi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, na san haka. So dan Allah dan Annabi kuma me ya faru mu yi haƙuri.
Gaskiya Farida, na gode sosai. Gaskiya zan ji daɗin zama da ke. Kin san yanzu me nake so da ke? Yunwa nake ji. Abinci za ki dafa mana.
To Hajiya gida, ai ke kamata in tambaya me kike so a dafa miki.
To ai ke ce amarya, ai sai abin da kika zaɓa shi za a dafa.
A'a to ai kawai ki faɗa ki ce kaza kike so, yanzu nan ki ga na tashi na je na ɗora miki tukunya.
To bari na yi tunani mai ko ya kamata mu ci. Kin san dambu nake sha'awa, ko kin iya yin dambu?
Dambu kawai? Kawai shi kaɗai kike so?
Da dambu dai dambu ko dambun shinkafa ko na wani, a'a ba na nama ba, ina zan ce ki yi dambun nama in wahalar da ke.
Salamu alaikum. Mutanen tun ba ina ciki nake ta jin shewa ku kya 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 kya.
To ba dole ba. Tana nan tana ta ziga ni.
To duk wani magidanci a duniya ba shi da buri da ya wuce wannan. Wallahi na yi matuƙar jin daɗi, ina ciki ina sa kaya, amma zuciya na gaba ɗaya yana falon nan, ina cikin annashuwa yau. Da a ce mata za su yi koyi da irin ku. Iri ina nufin su koyi irin wannan tarbiyyar taku ta ku zauna ku mai da juna ƴan uwan juna ba kishiyoyi ba, to da duk masifan nan da muke ciki a wannan zamanin da ya kau.
Mata sun kasa gane kishi ba wai ki fito da wuka ko ki je wajen malami ki tsafi shi ne kishi ba. A'a, kishi kamar yadda kuke a zaune ɗan nan, kowace ta rangada kwalliya tana jiran fitowar hayati ɗinta. Eh, to wannan shi ne fa kawai kishin. Kowace ta yi ƙoƙarin yau zan yi abin da zai burge in fi wance, wance yau zan yi abin da zan yi in burge. Ai competition a ba namiji nutsuwa. To sai kiga an tashi ma a ranar gobe kiyama duk kuna aljanna, shi ma yana aljanna. Sai kuma mata 70 da za a ƙara masa. To, sweetheart, dear, ni zan fita in Allah yadda. Ina da ɗan wani gajeren meeting da dama ne alƙawarin yau zan yi, kuma lokaci yayi. Gwara in yi sauri kar su ce na yi kin musu wannan ko cika alƙawari.
To na ga an ce idan namiji ya yi aure, so yana zauna da matan shi. Amma kai ya na ga daga auren mu duka duka kwana na nawa a gidan nan, kullum fa sai ka fita.
Kuma sati 2 zai yi kan ya fita waje. Sai ya yi wannan sati 2 sannan ya fara sa ƙafarsa a waje. Kan ma ki yadda, ni dai ban goyi baya ki yadda ya fita ba.
Ke da zaki yayyafa wutan ruwa, ke zaki daɗa ƙara masa wuta?
A tana da gaskiya ai.
To tsaya ki ji hujjata. Kun dai san wannan coronavirus pandemic ɗin da aka yi, an zauna kusan wata 7 a gida ko? To duk magidanci yanzu ƙoƙari yake yi abin da aka cinye a wata 7 ya dawo ya mai da shi cikin rumbunsa. Dan idan ba haka ba da matsala ba, mu san wannan cuta ana ta cewa zai dawo zai dawo, gwara mutum ya yi ƙoƙari. Shi isa ne miki kwana 3 can. Rago kwanakin kuma in ma da baki yadda ba abu ne mai sauƙi sai in siya.
To ana dama sa kuɗi ne a siye kwanaki, ni ban sani ba. Ni dai abin da na san cewa in namiji ya aure ki zai zauna da ke a cikin gida, amma ni ya za a ce daga aure na kullum fita kullum fita kullum fita.
Kai ki ma yadda, me ma za ki yi da kuɗin?
To yanzu dai Hayati ki haƙuri. Zan je, I will just spend 2 hours wajen meeting ɗin nan. Zan yi sauri na dawo gida. Shikenan.
La, ki ji wai awa 2, kake yadda awa 1.
Na ma laifin awa 1.
To.
Ke diya, wato ke daɗa hura wutan abin kike ko? Kin ga ki haƙuri yanzu zan je in dawo. Ke kuma diya za mu haɗu ne.
To me yasa tunda ka san cewa da sauran ragowar kwanakin, me yasa baka haƙura sai bayan ka gama tarawa ba tukuna sai ka ce to yanzu a ɗaura aure sai mu huta tare? Amma ya za a ce an auro ni kuma tsakani da Allah da Annabi bayan ga anti tana faɗa cewa ba haka ake yi ba, ka ce wai kuma ni ba haka za ka mun.
To yi haƙuri.
Ni ban yadda ba.
Yi haƙuri. Yanzu a yi haƙuri. Kin ji sai a taya na rarrashin ta. Ni zan a yi haƙuri. Ni akwai meeting zan je in dawo, ba zan wuce 2 hours ba yanzu zan dawo gida.
To Allah kai lafiya.
Ki ce masa 1 hour. Idan zai yi 1 hour kin yadda, amma 2 hours ɗin da ya miki yawa.
Kina fahimci fa
Yayi yawa. Yayi yawa.
Zuga ko diya?
To sai an dawo.
Sai na dawo yawa.
Allah ya kiyaye.
Allah ya
To a to da cakuleti da alawa tsinken yara.
Gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Rabin raina. Shigowar yaushe?
Yanzu wallahi na shigo, ina ta sallama kina nan kicin kina ta aiki a shi.
Wallahi ina nan kuma ina ɗan waƙoƙi na yana ɗan ɗebe min kewa.
Eh gaskiya ne haka ake so ai.
Sanda zuwa, ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Jama'a da
Ina wannan Farida? Na shigo na je ɗakin ta ban ganta ba kuma ba ta kicin.
Kamar ya ina Farida rabin raina banda abinka. Ina ko take ta banda ta je inda ta tambaye ka za ta.
Ina?
Ban gane ba, ina ba ta yi maka magana za ta je gaisuwa ba? Ai ta je gaisuwan kuma tun jiya ma ba ta dawo ba.
Tun jiya? Dakata da Allah. Idan wasa kike yi min dan Allah ki daina min irin wannan serious joke ɗin. Ai da ta tambaye ni da zan tafi Kaduna ce mata na yi ta jira sai na dawo zan kai ta. Ba inda ne da ita za ta fita. First kenan, secondly kuma ta ma je ta kwana. Da Allah if you are joking ke kin san wani lokacin kin fiye son wasa wallahi. Da Allah in tana ina?
To wasan me zan yi?
Ni ko in tana cikin gidan nan ɓoye ta zan yi?
To
Ta tambaye ka fa kuma ka ba ta izini.
ba in kin ce na bata izini, it's like kina gurin kina tsaye. Wallahi ban bata ba. Cewa ne ta bari in na dawo. Kuma sai ta je ta kwana? Kuma ke yanzu a matsayin ki na babba ba sai ki kira ni ki ce mun ta je ta kwana ko ba ta gida ba ta kwana a gida ba?
A'a, rabin raina, ya kuma za ka ɗauki laifi ka ɗora min? Yanzu in na kira ka me za ka ce min? Munafunci.
Ba
Na kira ka don na yi munafunci. Tana matsayin amarya zan kira ka in ce maka gashi matarka ba ta gida, ka ce min na sa mata ido?
ba wannan nake nufi ba.
A'a, ba da ni ba.
Ba wannan nake nufi ba. All I'm saying shine a matsayin ki na makociyarta ta fita tun jiya bata dawo ba. Kin kira wayarta?
To rabin raina.
Sai ki kira ni ki ce min wance ta fita ta da sanin ka za ta kwana a waje. Ai amanar juna na baku. Amma dai duk da haka dai ba damuwa. Kar ki ce na sa miki na baki laifi, shawara ne da kin bayar.
Ni dai na ga kamar laifi.
Ba damuwa, ba damuwa, bari in je, ina zuwa.
To abincin ya gama dahuwa, in zuba maka?
Ina zuwa, ina zuwa.
To shi kenan. Haka kawai? Ya matarka za ta fita tana matsayin amarya, ni in ɗauki waya in kira ka in ce maka ta fita, haka kawai a zo a ɗaura min laifi? Ni dai duk abin da na yi ba daidai ba. Ai ba zai yiwu ba. A ce ga ta nan ta fara munafunci.
Hello, ina yini? Lafiya ƙalau Anty Jummai, ya gida? To masha Allah, masha Allah, a lafiya ƙalau, lafiya ƙalau. Yawwa, dama tambaya nake son in yi da Allah ko Farida ta zo gida? Dan ta tambaye ni dama za ta zo, to kuma da na dawo ban tarar da ita ba sai aka ce min ta fita, ina jin ko gida ta zo ta ce ta zo gurin ki. Daga nan za ki raka ta gidan su Khadija ƙawarta wai babarta ta rasu. To ban sani ba ko tana nan kuna nan tare? To, au bata zo ba? To ba mamaki ta wuce gidan su Khadijan, bari in kirawo ita Khadijan, babu damuwa. A ba damuwa, zan kira ta, ba damuwa, ba damuwa, ba matsala. Yawwa. Eh, a'a, Khadija gida ya a lafiya ƙalau, lafiya ƙalau, lafiya ƙalau. Ya kuma muka ji da ƙarin haƙuri. To Allah ya ji ƙan mama ko? Allah ya ji ƙanta ya rahamshe ta. Allah ya sada ta da fiyayyen halitta. Yawwa, a lafiya ƙalau, dama Farida ta tambaye ni za ta je wajen ya Jummai, daga nan za su zo su miki ta'aziyya. To na kirawo ita Anty Jummai yanzu ta ce bata biyo mata ba. Wala Allah ko ta zo nan kai tsaye, shi na ce to bari in kirawo in tambaye ki ko kuna tare. To, eh, ok, kun yi waya ta ce za ta zo amma bata zo ba. To a ba damuwa, ba damuwa, bari zan a ba damuwa. Eh, insha Allah sai mun zo yin ta'aziyan in Allah ya yarda. Wa alaikum assalam.
Rabin raina. Har yanzu wayan da ake yi ba a same ta ba?
Wai duk na kira ita ya Jummai ɗin ta ce bata je ba. Na kuma kirawo ita kanta Khadija ta ce za ta je ta yi musu ta'aziyya, ita ma ta ce bata zo ba. Kuma na kira wayar ta ya fi so 50 wallahi ba a ɗaga ba shiru.
To ita Anti Jummai ɗin ma ta ce ba ta je wurinta ba?
Wallahi bata je ba. Haka ta ce min yanzu.
To ai abin dai da mamaki.
Ta ce bata je ba. Ta ce ba su ma yi waya ba. Kuma yarinyar nan kafin in tafi Kaduna nan ni da ita muka zauna na ce ta yi haƙuri. Eh, ta yi haƙuri ta bari idan na dawo zan kai ta gidan ta'aziyyar nan da kaina. Ni ban ga abin sauri da sai ta je ba bayan na ce mata kar ta je.
Layi tun jiya ta fita, to ai ni na ɗauka tana can. Shi yasa ma ni ban nemi ita Anti Jummai ɗin in tambaye ta ya ake ciki ne. Na ɗauka tana gidansu.
Ɗauka ma na idan za ka dawo biya za ka yi ka ɗauko ta ku dawo gida tare.
To amma yarinyar nan ina ta ce? Wacce fa aka yi wa mutuwan ma Khadijan na kira ta ta ce bata je gidansu ba. Kuma kin ce yau kwanan ta ɗaya da fita ta bar gidan nan baki ƙara gani baki ƙara sa ta ido ba.
Ai shine abin mamaki. Ni da ma za ta fita na ina ta ƙoƙonta na ce ya za a yi da amarcinki kwananki nawa a ce wai za ki fita hakkin fara fita. Ta ce min wai kai ne ka ce ba matsala ta je duk inda take so ta je. Na ce mata to shikenan sai ta dawo. To amma dai abin dai da mamaki.
To zan kai ta ni ina gari ne? Ni da bana gari? Tun fa ranar da zan tafi Kaduna muka yi magana da ita ce min za ta je gidan yayarta, na yi mata faɗa na ce ke da kike amarya me na wani fita yanzu?
To
Ki bari ki ɗan yi kwana biyu ma. Ta ce wai ai an yi rasuwa ne a gidan wata gidan ƙawarsu Khadija, tana son in ta ɗauki anti Jummai sai ta raka ta su je. Na ce ta bari.
To ai ban san ko ka dawo ka san ai ita sabuwar amarya ce a iya a dawo a kai ta ai ko? To na ɗauka ko ka ɗan shigo gari ne kake so ka kai ta, amma dai abun nan da mamaki.
Na damuwa. Bari. Na bari mu ce bari in je in gama.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
To, ya salam.
Wallahi inna babu inda ban je ba. A gidajen ƙawayenta ina jin na je gida ya fi guda 30. Haka kurun fa inna. Yarinyar nan da zan fita. Na ce mata ki bari idan na dawo zan ɗauke ki na kai ki wajen rasuwan nan. Ki bari, ki bari. Ta tashi ta fita. Yanzu gashi duk ta samu a cikin tashin hankali.
Anya Sule ba ta gurin mutanen nan ya ma sunansu yan kidnapper kuke ce musu. Anya ba ta hannunsu. Duk 'yan sanda gaba ɗaya ka je ka report ko ina ka gaya musu.
Na je wajen 'yan sanda, na je wajen SSS. Abin da binciken su ya nuna musu shine sun ce su irin wannan kes ɗin an saba kawo musu, amma maganar gaskiya idan 'yan kidnapping ne ya wuce kwana 4 zuwa 5, in dai an same su a waya, to maganar kuɗi za su yi, banda wannan babu wani magana da za su yi. Amma sun ce irin wannan kes ɗin su ba ma a taɓa kawo musu ba, an kirawo ya ce saurayinta ne kuma kar a ƙara kira, sun ce a bari tukun a daɗa zurfafa bincike, amma bai da alaƙa da 'yan kidnapping.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.